Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Yau insha Allahu zan yi maku bidiyo kan yanda idan ka bayan ka yi oda yanda za ka yi tracking. So kafin mu je ga tracking ɗin, idan ka yi oda, ai kun ga za ka yi tunanin shin an turo maka ko ba a turo maka ba. So za ka zo ka shiga application ɗin, idan ka shiga sai ka zo nan account, gashi nan na latsa na shiga. So ga nan wayannan abubuwan da aka ce unpaid, to be shipped, shipped, to be reviewed. So yanzu za mu duba idan ka yi odan, za ka duba to be shipped, wadda kenan za a yi shipping, ba a riga an yi shipping ba. So already kun ga tunda ni ban da order da ba a yi shipping ba, za ka gan su nan wurin, za ka ga list ɗin, sannan kuma za ka ga an baka ƙayyadajjun kwanakin da AliExpress ya ɗebe ma seller, wanda dole ya biya ya tura wannan kaya within that days. Idan har bai tura su ba, za a maido maka da kuɗinka, a yi cancelling wannan order. So idan ka tashi bayan ka abin an yi shipping ɗinta, kana duba kana duba har an yi shipping ɗinta. So daga nan sai ka je shipped, kun ga yanzu ina da ƙwaya ɗaya. So idan ka je shipped, za ka duba shin ka ga ina order ka take misali. Ko yanzu ina da wannan agogon da na siyo bata zo ba. Saboda haka idan ka tashi sai ka latsa wannan confirm receipt ɗin har sai order ka ta zo, ka kama ta ga hannu sannan. Idan ka confirm, AliExpress zai saka ma seller kuɗin shi. So daga nan zan latsa track order, idan na latsa sai in yi tracking ɗinta. Zan ga ina take. Mostly idan ko a China take, za a ce maka a China take, za a yi ta maka bayani inda take har ta iso ƙasar ka Najeriya. So kun gani gashi nan wurin, so zan latsa wannan arrow ɗin. Mostly shipping method ɗin guda biyu ne. Akwai wannan Cainiao ɗin nan, Super Economic for Special Goods, sannan kuma akwai Speed Up. Amma in most cases gaskiya kayan da aka turo ta Speed Up sun fi saurin zuwa. Sannan kayan da aka turo ta Speed Up mafi yawanci idan an kawo su kyauta ne ake kawo su. Ko da dai ka biya kuɗin shipping, idan nan an zo akwai kuɗin tax ake ansa. So mostly kayan Speed Up ba a ansa kuɗin shipping gaskiya, duk waɗanda nake ansa. Amma su waɗannan Cainiao ɗin nan su kuma mafi yawanci post office ake kaiwa, mafi yawanci ana sa a kai su wurin Speed Up, amma mafi yawanci post office ake kaiwa. So wannan shine. Yanzu misali ka latsa track ID, kun ga gashi nan wurin tun asali da na yi wannan order. Kun ga an ce man received by logistic company, gashi nan an ce man waye, gashi nan dai duka dai ana ta man bayani inda kenan. An ce arrived at departure transport hub, an ce man departed country of origin, kun ga ta baro China kenan. Sannan an ce a transit country, sannan an ce in transit, kun ga tana leaving transit country ɗin. Ga nan aka ce at destination country, so kenan ta iso Najeriya. Nan kuma an ce received by local delivery company. So yanzu kun ga wanda zai kawo man kaya ya riga ya anshi ta. Ta iso Najeriya, sannan an ba kamfanin da za su kira ni su ce in zo in anshi kaya ko kuma su turo man ita garina. So saboda haka su nake jira su kira ni sai in je in anshi wannan order. Wannan shine yadda ake tracking. Sannan misali idan kamar Speed Up ne, kana iya kai copying ɗin track ID ɗin. Misali idan Speed Up ne, kun ga wannan ba Speed Up ba ne ba, kawai wannan abubuwan zaka latsa guda biyu kai copying. Kun ga an ce copy success. Sai ka je a browser ɗinka sai kai searching Speed Up, sai ka yi pasting ɗin. Idan website ɗin ya fito ka shige shi, za a baka space ɗin da za ka yi pasting ɗin ita track ID ɗin, za ka ga ƙarin bayani. So su wa'innan su ma suna da website, amma ko da ka je abin da ka gani nan wurin mostly shine can. Shi ya sanya ban ɗauke ku nuna muku ba, amma bani da order da take taho daga Speed Up da na nuna muku. Amma dai in ka tashi copying za ka yi, in ka copying ka je browser ka yi searching speed, speed na sauri, sai up, A F, speed up, speed up, to shine sai ka yi pasting. Idan ka shiga wannan ɗin sai ka yi pasting, sai ka yi tracking, za ka ƙarin bayani fiye da wanda AliExpress ya baka. So wannan shine yadda za ka yi shipping order, wai za ka yi tracking order, sorry, idan ka ga shin ina take, sannan a ina ake, yaushe kake expecting zuwanta. Idan ta zo za a kira ka ko dai daga AliExpress ko kuma a kira ka daga Speed Up Company. Idan order ka ta yi 60 days ba ta iso ba, kamar yadda most kaya, za in shiga wannan agogon ku ga. So kun gani kamar yadda nan idan ka duba za ka ga ga discount nan bayan ka wuce shipping fee, gashi nan delivery, gashi nan ina buyer protection. Za mu gani zan iya gano buyer protection. Sai seller recommendation. Za mu gani, bari in bi a hankali.
Ina ga sun cire, yauwa, gashi nan wurin service, kun ga 75 days buyer protection, gashi nan wurin na latsa. So kun gani, idan wannan agogon ta yi kwana 75 ba ta zo man ba, so zan buɗe dispute. Ba ni da wani tashin hankali, ko da dala nawa na kashe, ko dala 100 na kashe, ko dala 1000 na kashe. Idan dai kayana suka kai wannan lokacin bai zo ba, zan buɗe dispute, sannan AliExpress zai maido man kuɗina. Wannan shine yadda ake yin tracking a AliExpress. Na gode da jimirin sauraro, sai anjima.